Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan bidiyo zan yi shi ne a matsayina na mai sharhin dambe akan abin da ya faru tsakanin Ali Ƙanin Bello da Dogon Magaji. Ali Ƙanin Bello yana buga ƙungiyar Jamusawa Arewa kenan, shi kuma Dogon Sani yana ɓangaren Gurmaɗa. Da farko zan yi magana akan jagorori ko kuma hukumomi wanda suke aiwatar da hukunci idan 'yan wasa sun yi rashin ɗa'a ko sun yi rashin ladabi. Da farko dai wannan ƙungiyoyin duk hukuncin da suke yi wallahi suna yin daidai, kuma ina jin daɗin hukuncin da suke yi. Amma su ma su sani su ma 'yan adam ne. Shi kuma ɗan adam a kullum idan da zai abu 100, dole sai wataran sai ya samu matsala ko guda ɗaya ce, saboda shi ɗan adam ɗin kenan. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake yin abu wanda babu kuskure. So su wa'annan shugabanni da suke fitar da wannan hukunci, ni Isiyaku Magic ina yaba musu a duk lokacin da na ga hukuncinsu. Sai dai su ma su ɗauka su ma 'yan adam ne, wataran suna iya yin hukuncin da ba daidai ba. Zan yi misali, an yi dambe tsakanin Ali Ƙanin Bello da shi Dogon Magaji, wanda kafin a yi damben an yi kwana 3 ana muhawara. Muhawarar ita ce shine shi Ali Ƙanin Bello ya fito ya gaya wa duniya cewa baya so ya yi dambe da Dogon Magaji, saboda duk lokacin da suka yi dambe ana samun matsala, yana zama faɗa. Shi Dogon Magaji, ga yadda labari ya riske mu, zai karɓi lasifika ya ce shi kuma ba zai dambe da kowa ba sai da wannan ƙaton banzan. Ali Ƙanin Bello ya karɓi lasifika ya ce za su yi dambe, amma ko ya buge shi zai dake shi. Ko ya buge shi zai dake shi. Ma'ana kaga kenan an ƙulla yarjejeniya. Yarjejeniya ita ce shine ko da ya buge shi ba fa zai ƙyale shi ba, zai ci gaba da dukansa. Ma'ana dai faɗan dai da ake gudu kenan shine zai faru. To a wannan gabar shine tunda an karɓi lasifika an yi wannan jawabi, ko da shi jawabin kuskure ne an yi shi, ina hukumomi na arewa da kuma Gurmaɗa a wannan gidan damben? Ai duk gidajen dambe babu inda babu hukuma. Ina shi kansa ainihin mai gidan damben, ko kuma ina ƙungiya ta gidan damben wanda da suka ji wannan abin su ba su hana a yi wannan damben ba? Tunda tarihi ya nuna a baya idan an yi damben ana samun matsala. Shi ma wannan damben da za a yi, kowa ya karɓi lasifika ya yi magana, kuma an tabbatar in an yi ya zama faɗa. To mu ɗauko ya dambe yake. Idan aka yi dambe na tsakani da Allah, ɗan dambe ya dafa, ɗan dambe ya ƙara dukansa, wani lokacin ana ma ci gaba da damben, kaga kenan kisan ya mutu. Sannan idan ana dambe, ɗan dambe ya kashe ɗan dambe, ya bi shi kuma ya dake shi, wannan haramun ne a dambe. Ka kashe mutum ka bi shi ka dake shi haramun ne. Ka kashe mutum ka bi shi ka dake shi, in an ga dama ma ana iya ci gaba da dambe. Kaga kenan duk wannan alkawari da aka yi na wasan damben da za a yi a wannan ranar haramun ne. To ya kamata hukumomi na wannan gidan su hana, amma ba su hana ba, suka bari aka yi wannan damben a dalilin yarjejeniya. Ita kuma yarjejeniya ko a musulunci, idan mutum da mutum suka yarjejeniya, ai ta zama halak. Saboda yarjejeniya a kowane irin abu inda yake zama haram dama rashin yarjejeniya. Amma ni da kai mu yi yarjejeniya za mu yi abu kaza, me ya kawo haramcinta? Babu haramun abin da aka yi na yarjejeniya. Mistake ɗin ko kuma kuskuren da aka samu lokacin da suke wannan jawaban, ya kamata idan shugabanni na ƙungiyoyin arewa da Gurmaɗa ba su hana damben ba, to ya kamata ita gidan damben ta hana damben. So na kalli bidiyon an yi damben, kuma Ali Ƙanin Bello ya samu nasara, kuma da ya samu nasara ya riƙe wannan alƙawarin, ya bi shi ya ci gaba da dukan shi har abin ya zama hayaniya. Hayaniyar da ake gudu dai ta faru. To mu duba wani abu. Sai su kuma hukumomi wa'ancan Wanda muke ganin darajarsu, muke ganin kimarsu, suka zo suka yi wannan hukunci. So kaɗahan shi hukuncin za mu iya kallonsa ta wata siga, duk da sun daɗe suna yin abin gaskiya kuma sun daɗe suna ƙoƙari, amma wannan karin menene ma dalilin da ya sa aka bari aka yi damben tunda har an karɓi lasifika? Kuskure da aka samu na farko shine da aka bari ma aka yi damben. Sannan shi kuma Ali Kanin Bello ya riga ya faɗi irin yarjejeniya da aka yi cewa in an yi damben ya yi kisa zai ci gaba da duka. So gaskiya ni a matsayina na mai sharhin dambe ina so in ba